An gudanar da taron wanda suka sauya sheƙa daga jam'iyyu daban-daban zuwa koma jam'iyya mai mulki ta APC a jihar Plateau. Taron ya gudana ne a babban filin wasa na Polo da ke nan cikin garin Jos, inda taron ya samu halartar manyan jigajigan jam'iyyar APC na ƙasa, kamar shi shugaban kakakin majalisar dattawa Godswill Akpabio, da shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa Professor Nentawe Yilwatda, da Honorable AA Sule, gwamnan jihar Nasarawa, da manya-manyan wakilai masu wakiltar al'umma a majalisun guda biyu da ke Abuja, da sauran tsofaffin gwamnoni, tsofaffin ministoci da dai sauransu. Kafin isowarsu, an gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-rayen gargajiya a filin wasar. Isowarsu ke da wahala kenan suka hau kan mumbarin bayani, inda aka gabatar da taken ƙasa. Ku biyo mu don ganin yadda taron ya kasance. Yayin gabatar da jawabin nasa a wajen taron, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Professor Nentawe Yilwatda ya ce, "Mun tsaya a nan waje ne don tarbar wanda suka sauya sheƙa daga jam'iyyu daban-daban zuwa koma jam'iyya mai mulki ta APC." Ya ce komawa tasu ba ta rasa nasaba da ganin cewa jam'iyyar ta tsaya da ƙafafunta kuma ba ta nuna bambanci da kowa a matsayinsa na ɗan ƙasa. Wanda suka sauya sheƙar dai sun fito daga jam'iyyu, musamman jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour Party. Wasunsu 'yan majalisar tarayya ne, wasunsu kuma 'yan majalisa ce ta jiha. Shi ma yayin gabatar da jawabinsa, Godswill Akpabio ya ce sun shigo wannan gari ne na Plateau don tarbar wanda suka sauya sheƙan. Kuma a cewarsa, nan gaba jim kaɗan jihar tana da ƙananan hukumomi guda 17 ne. Ya ce nan gaba kaɗan PDP ta zama tarihi a jihar ta Plateau.
Yau lokaci ya kai, Plateau ta gane, kowa ya gane, ba mu taba samu irin wannan tsunami a Plateau ba, inda ana gwamnati ana gujenta.
Magoyan baya a Plateau State. Ni da nike magana, ni na kaura ne daga PDP. Kuma in ka ji ID dan ya kaura daga PDP, in ka ji Solomon Bulus Maren ya kaura daga PDP, in ka ji General Sura ya kaura daga PDP, in ka ji
Sun ji ana wannan jam'iyya. Wannan jam'iyya jam'iyya ne da lokacin a 2015 muka haɗa ta, muka kawo ta Plateau State kuma muka raya ta. Amma dai da shike saɓani ya sa tsakanin na tafi wajen, amma dai Allah ya yanzu na dawo gida. Na dawo gida kuma I'm very happy da na gida.
Very good choice choosing APC. It's a party, it's a great party.
Ahmad Muhammad Babawo daga Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kallon tashar Bakandamiya TV.